Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun bi wata hanya sun hallaka wani jami'in soja. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kana ku kasance har zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan bindigan sun bindige wani soja har lahira yayin da suka sace wata mata da yaranta guda biyu a garin Zaria. 'Yan bindigan sun halaka wannan soja ne yayin da suka afka unguwar Milgoma a yankin na Zaria, suka yi garkuwa da wata mata da yaranta guda biyu. Duk da dai ba a bayyana asibitin da sojan ya cika ba, amma ya samu muggan raunuka ne sakamakon ragargazar da 'yan bindigar suka yi masa. Rahotanni sun tabbatar da yadda lamarin ya faru a ranar Litinin 13 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan 'yan bindigan da suka kai harin sun kai su 30. A yankin na Zaria, jihar Kaduna, wannan lamari mai firgitarwa ya faru ne a yankin Milgoma da ke kallon asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke shiyar Zaria ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun isa Milgoma ne da misalin ƙarfe 9 na dare ranar Litinin, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, sun halaka wannan soja ne sannan suka ɗauke wata mata da yaranta guda biyu, kuma sojan ya koma ga mahaliccinsa ne sakamakon ragargazarsa da suka yi da bindigoginsu. Wata majiya mai ƙarfi daga yankin na Milgoma ta tabbatar da yadda yawan 'yan bindigan suka kai guda 30, sannan riƙe da miyagun makamai suka isa, sannan suka fara harbe-harben kan mai uwa da wabi. Wannan dai al'amari da ya faru ya faru a 'yan satuttukan nan yayin da 'yan bindigan suka ji matsi lokacin da aka ba da umarnin datse layuka daga jihar Zamfara zuwa Sokoto ko kuma Katsina. Hakan da ya sa 'yan bindigan suka shiga matsi na rashin kayan abinci da kuma rashin samun bayanan cewar jami'an tsaro za su farmake su, saboda babu dama waɗanda suke kai musu bayanai na cikin gari su samu damar kiran su a waya. Hakan ta sa 'yan bindigan suka bazama neman yadda za su yi su tsira, yadda hakan da ya sa suka fara barin dazuzzukan Katsina zuwa Sokoto, suka fara gangarowa zuwa jihar Kaduna domin su sami mafaka. Wannan dai umarni na datse layukan sadarwan, ministan sadarwa Isa Ali Pantami shi ya rattaba hannu akan wannan ƙuduri, kuma aka karɓa aka sahale a yanke duk wata kafa ta waya na yankin Zamfara. Idan ka kira ba za ta shiga ba, in an kirawo ka ba za ta shiga ba. Hakan ya ba da gudunmawa matuƙa, inda aka nuna wasu bidiyoyi da ke nuna yadda aka ragargaji su kansu 'yan bindigan. An nuna bidiyoyin ne kala-kala, yayin da wani bidiyo na farko da aka fara nunawa 'yan bindigan ga su nan ɗaruruwa an ɗaure musu fuska, ana musu bayani, ana cewa ana wa masu kallon bidiyon bayanin cewar waɗannan ne suke kashe 'yan uwanmu musulmai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ko kuma su kama mutum su ce sai an biya miliyoyin kuɗaɗe kafin su sake su. A wannan bidiyon dai an ga yadda waɗannan 'yan kidnapping ya zama na cewar yawancinsu Fulani ne, yayin da aka samu 'yan tsirari wanda Hausawa ne a cikinsu. A wani bidiyon kuma da aka na wallafa na waɗannan 'yan bindigan, an nuna su inda aka Kashe su, an nuna gawarsu ana tura su cikin wani ƙaton rami ana ƙoƙarin binnewa, domin ba za a ba da umarnin yi musu wata sutura ba saboda irin ta'annati da kuma ɓarnar da suka yi wa al'ummar musulmi na arewacin Najeriya. Akwai wani malamin jami'a wanda ya yi nazari a 'yan kwanakin nan wanda muka kawo muku cewar ya yi nazarin cewar ana amfani da bindigogi ƙirar AK-47 kimanin guda 60,000 a arewacin Najeriya wajen ƙoƙarin ganin an yi kidnapping da sauran ayyukan ta'addanci domin a kassara arewacin Najeriya ko kuma tattalin arzikin arewacin Najeriya. Waɗannan makamai dai da ake samu a gun waɗannan kidnappers ɗin suna ɗaurewa wasu masu sharhi kai, saboda ganin yadda makaman shigo da su ake yi kuma daɗa ƙara mallakar makaman suke, amma an kasa gano ta inda suke samun waɗannan makamai, saboda a bodojin Najeriya an kafa tsaro matuƙa wanda ake ganin cewar idan mutum ya shigo da shinkafa ma wacce take abinci ce, za a iya harbe shi idan ya shigo da ita ba bisa ƙa'ida ba. To dole abin zai ɗaure wa mutane kai a ce shinkafa ma an shigo da ita ba bisa ƙa'ida ba an ba da umarnin a harbi mutum, shin ina ga makamai kuma kullum ƙara yawa suke yi a arewacin Najeriya. Yau a ce bindigogi kimanin guda 60,000 a arewacin Najeriya waɗanda ake ƙoƙarin ganin an yi ta'addanci da su, an yi kidnapping da sauran al'amura. Waɗannan dai kidnappers, idan kun lura da duk labaran da muke kawowa, za ku ji an ce kidnappers kimanin mutum 100, mutum 200 sun shiga ƙauye guda sun yi musu raga-raga, inda aka wallafa wani bidiyo a 'yan kwanakin nan ta cikin unguwa kidnappers ɗin kimanin mutum 500 zuwa 1,000 suna ƙoƙarin yin hijira daga dajukan Sokoto da kuma dajin Katsina izuwa daga dajin kuma Zamfara izuwa yankin Kaduna, domin sun ji uwar wuta a gurin sojoji kamar yadda aka tura su dajukan Zamfara, Sokoto da Katsina domin su ragargaji waɗannan 'yan bindigan. A bidiyon dai an bayyana waɗannan 'yan bindigan suna ƙoƙarin yin hijira daga wannan dajuka zuwa jihar Kaduna, wanda hakan ya ba wa mutane ƙwarin gwiwar ganin cewar ana ƙoƙarin duk yadda za a yi domin a ga an kawar da waɗannan mutane. Fatanmu dai Ubangiji Allah ya sa ya dawo da zaman lafiya a yankin na arewacin Najeriya, ko ma samu mai addininmu cikin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.